Wato, matsaloli ne guda biyu. Ina son ku fahimci wannan, kuma ina son ku isarwa wanda baya nan. Matsaloli ne guda biyu. Ɗaya, menene hukuncin matar da ta shiga tsanani, irin tsananin da za a iya shiga a ƙasashenmu? Shin ya halatta mata amfani da darura ta iktiraful fahsha, ta zo ma alfasha? Ikon Allah. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala yana yanda yake abubuwa, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ba da sani na ba, ba da sanin wannan abin zai faru ba. Ranar 6 ga watan Januwari a wannan kujeran sai aka ba da amsa akan wannan tambayan da dukkan tafsilin da zan iya. Ranar nawa? 6 ga watan Januwari. Sai aka ba da amsan wannan matsalar cewa shin mace za ta iya shiga barura a ƙasan nan namu? Akwai baruran da zai sa mace ta ce ta yi amfani da hujjan darura ta aikata alfasha? Wannan maganar ita tafi kama da fatawa. Ita tafi kama da fatawa, ba fatawa bace ita ma. Za a yi dai kawai ba da amsa in an yi bitajawuz a ce mata fatawa. Bi kulli tafsir. Wanda yake wasu da suka ji da yake an ƙara yaɗa wannan ƙit'an wannan karatun sai suka ɗauka mun dawo ne daga baya muna gyara wani abu wanda muka ɓata a baya, alhali karatu ne da shi aka fara yi. Ina fatan mun fahimci wannan. Good. Ranar 14 ga watan Januwari sai kuma aka zo da wata matsala daban a cikin karatu. Na yamma ba da amsa an shiga darura ko na ba ake magana ba. Ana magana ne akan girman munin yunwa, ba talauci ba, yunwa, da kuma girman yanda addini ke muhimmanta rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan yaya addini ya ta ba ɗan adam mafita idan ya sami kanshi a yanayi na yunwa, wani bayan wani, hawa-hawa, har ya kai ga idan yunwan ta kai ga na halaka, ga wato in ya ga zai halaka, ga abin da shari'a ta yajje masa. An fahimci wannan? Kwata-kwata ba fatawa ba ce. Karatu ne ake yi a kan rahamar addini da kuma tsananin rayuwa da yanda addini ya mu'alajan wannan matsalar na tsananin rayuwa daki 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 daki. Bayan fa riga an yi bayanin a halinmu na ƙasanmu a satin da ya wuce, haka ma'ana duk ɗalibin makarantar ya riga ya san wancan hukuncin. To kuma ko a wannan bayanin ba abin da ya saba da wancan bayanin na baya. Illa kowane matsala yana da siyaƙinsa. Kowane matsala, kowane abu zaka ɗauki sinadari ɗaya, kai amfani da shi wajen sana'anta abubuwa biyu daban-daban. Ƙila ɗaya abinci ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Ƙila ɗaya man shafawa ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Saboda haka a wancan lokacin ana magana ne akan hukuncin mace ta amfani da darura, ta amfani da rukhsa ta darura, ta ce za ta aikata alfasha a yanayi na wahala da ƙila mutum zai iya shiga a ƙasarmu. Aka ba da amsan shi. Wannan kuma ana magana ne akan yaya addini ya mu'alajan zahiran daruran yunwa. An fahimci wannan? Sai wasu, Allah ne masanin niyoyi, suka ɗauka kawai suka yaɗa ta yadda suke so. Wannan abin da suka yaɗa, mu ba mu fata Allah ya tsayar da mu yana mana shari'a tare da kowa. In Allah ya sa muka tsira, kowa ma Allah ya abin da ya so da shi. Mu fatan mu dai mu tsira wajen Allah. Ba mu da lokacin tsayawa muna shari'a da wani akan haƙƙinmu. Da haka ird ɗinmu mu ba ne, amma muna tausaya wa al'ummarmu da ake ruɗar da ita, ake wasa da ita. Abin da bai dace a mai da shi siyasa ba a mayar siyasa.
Wannan shine abin tausayi. Saboda kayan uwa, ba fatawa bace, kuma ku da kuke zaune a makarantar kun san ba fatawa bace. Kuma ba fatawa bace akan halin mace idan ta shiga yanayin lalura ya za ta. In ma da abu mai kama da fatawa, an riƙa an ƙaddamar da shi a karatun da aka yi ranar 6 ga watan Januwari. Ina fatan mun fahimci wannan. Shi kuma shin karatu zai iya korowa a karantar da abu ya danganta da ɗaliban ne. Dama ai sai a wajen ɗalibai ake karantar da kowane irin karatu. Balle ma karatun da aka yi wa matashiya, gamsasshiyar matashiya sati ɗaya kawai da ya wuce, in dai ba raunin kwakwalwan ɗalibai ya kai matuƙa ba, ai bai kamata a ce sun manta ba. Ko? A wannan ina ganin shine kaɗai abin da zan iya ƙarawa, ko ku bayanin da zan iya yi, ban san ma ko ƙari ba ne. Ni fa ba na Facebook, ba na so, akwai ‘yan uwa dai da suke gudanar da page ɗina da kuma sauran ‘yan uwa da in sun ga abin da ya shafe ni sukan ɗauko su tura min. Saboda haka ta haka na ɗan sassan wasu abubuwan. Daga cikin abin da ya fi bani mamaki. Amma abin tausayi ne, abin tausayi ne. Shi kullum in ka ga mutum ya faɗa cikin wani abu, in ka bincika kanka kaga kai Allah bai jarabe ka da wannan ba, sai ka tausaya masa. Ɗaya daga cikin malamai da zan iya kira aboki ya kira ni da safe, da safe mun tattauna matsalan nan, ya nuna gamsuwa. Amma ina zaton a ranan ko washe gari, na fi zaton ma kila ranan ne, ban dai sani ba tun da ni clip ɗin na gani yana yawo. Na ga ya dawo ya yi majalisi, to ban sani ba kafin ya kira ni yayi ko bayan ya kira ni, ban tabbatar ba, domin akwai malamin da ya kira ni ya ce akarama kalla ala gafata malam, shi ma abokina ne, ya ce wallahi yana bani labari ya yi majalisi bai saurari abin da na faɗa ba, sai daga baya wani almajirinsa ya kawo masa ya jiyar da shi, sai ya ji ashe an sa shi ya yi fatawa akan wani abu daban da abin da. To akwai wannan, amma shi wannan ya kira ka kun yi magana. Wai malamai su fa ake so, su fa almuwaqqi'una anillahi, su ake so a ga kyawawan ɗabi'u tare da su, su ake so a ga gaskiya. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatan gyara, muna da aiki. A su kuma wanda suke ta mitin suna tarurruka suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu, na? Kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta, wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san aikin addini department yake da su da yawa. Mu kuma fatanmu duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya bamu a wannan wajen. Wata an ce amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙatar. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon Kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sami kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu abubuwan da mutane suke gani? Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama ba. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwansu ba. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta duk hanyar da Allah ya nufi a kai. Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu don Allah. Ni ban ga abin tsola ido cikin wannan hidimar ba, wallahi ban ga abin tsola ido ba. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana zukatanmu. Abu na ƙarshe, wannan matsala ce ta ilimi, amma ba laifin ɗan kawo ta. Don cikin waɗanda na karanta jawabansu sun ɗan yi jawabi akan wannan na ilimi gwargwado, tabarakallah, cewan na yi da'awan ijma'i a cikin matsalar da babu ijma'i. To, da na koma na saurari kaina sai na ga eh lallai za su iya samun wannan ruɗanin. Amma da'awar ijma'in da na yi, na yi da'awar ijma'i ne a cikin darura tubihul mahdurat. Ina fatan mun fahimci wannan, cewa ad-daruratu tubihul mahdurat ka'ida ce da malamai suka yi ijma'i a kanta. Wannan kenan. Tafasil ɗinta kuma wannan karatu ne mai yawa. To sannan shi ma ka'idan darura za ta iya kaiwa, na ce ƙaulin jamhur ne, kai za ka iya ma cewa dukkan malamai in ba don wasu istisna'at da su ma istisna'at ɗin ba abin kallo ba ne. To zan bayanin me nake nufi da wannan. Idan kai da'awan ijma'i a wannan ma, kana da madogara mai ƙarfi. Domin yanzu ana magana shin daruran za ta iya kaiwa ga haka? Idan ta kai ga halaka za a iya aikatawa ko ba za a iya ba? To, ƙauli biyu ne sanannu a ciki. Ƙauli na farko, za a iya dan a ceci rayuwa, sunan shi rukhsa. Ƙauli na biyu, a'a mafi kyau a haƙura a mutum ma a sami lada, duk da wannan fatawa ne marjuhi, amma ba san shiga wannan tafasil ɗin. To amma shi ma wannan ƙaunin fa bai ce ba za a iya wancan ɗin ba. Ina fata mun fahimta. Shi ma bai ce ba za a iya wancan ba, yana maganan fifiko ne, kaza ya fi, amma ba wancan ma ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka wannan ƙaulan ɗin su ne sanannun maganganun malamai a cikin wannan matsalar. To shi kuma a ƙa'idan malamai in suka ce ijma'i, akwai abin da ake cewa ma al-ijma'u sukuti. Ƙaddara malami ɗaya ne ya faɗi magana, ƙaddara. Sai duk malamai suka yi shiru ba su ce masa ba kuskure ba ne wannan magana. Sun ji kuma. To malamai da dama za ka iya cewa jamhur na malamai suna ɗaukan in ba don wani ƙauli na Imamu Shafi'i ba, kuma shi kansa wannan ƙaulin la yunsabu li sakitin ƙaulun, shi kanshi wannan ƙaulin na al-Imamu Shafi'i, wasu daga cikin malaman Shafi'iyyan sun ruwaici cewan shi ma yana tare da jamhur ɗin a cikin wannan matsala. Cewa idan mutum ɗaya ya faɗi magana sai duk malamai suka shiru ba saba masa ba, to an sami ijma'i. Ana kiran abin al-ijma'u sukuti. Malaman malikiya su suka fi amfani da shi. Ko da yake daga cikin malaman, kamar yadda wasu malamai suka faɗi daga cikin malaman ahnaf ɗin ma, kamar Addabusi, Alkarhi, Ibn Sam'ani da wasunsu, duk sun faɗi irin wannan magana. Cewa wannan ijma'in za a yi itidaji da shi a matsayin ijma'i. Abu Ishaq al-Isfirayini ya ruwaici haka daga al-Imam Shafi'i din shi ma. Cewa Imam Shafi'i din ma ya tafi akan cewa za a ɗauki wannan a matsayin ijma'i. To balle in ya zama sahabi ne.
In ya zama ƙaulin na sahabi ne, sai sahabbai suka yi shiru a kai, sun sani kuma. To malamai suna ɗaukan wannan a matsayin nau'i daga cikin nau'o'in ijma'i. To haka ma kuma kowane malami bayan sahabban. To don haka ‘yan uwa, idan saɓani suka zama biyu, akwai wata mas'ala a cikin ijma'i da ake ce ma ihdathu qawlin thalithin. Idan aka zama akwai ƙauli biyu, ƙaulani a cikin mas'ala, kuma duka ƙauli biyun nan sun zo sun haɗu cikin wani abu guda ɗaya, shine ba wanda ya haramta wannan abin. Daga wanda ya ce shi ne abin da ya fi, sai wanda ya ce a'a abu kaza ne abin da ya fi, amma ba wanda ya ce a'a ba za a yi wannan ɗin ba. To, so da haka shin ya halatta ihdafu qaulin thalithin anan, a samar da wani ƙauli na uku wanda zai saba da duka biyu? Illan samar da ƙauli na uku wanda zai saba da duka biyun, kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake cewa, Allah ya saka mai ƙara masa yarda, yace shine ɗayan abu biyu ne. Ko dai ka ce abin da zaka faɗan nan da hujja, da hujja, wato akwai wani nassi da zaka dogara shi ka faɗi wannan ƙaulin naka, ko kuma ba hujja, ba wani nassi da zaka dogara da shi. In zaka saba ma abin da malamai suka yi ijma'i akai, wato suna da ƙauli biyu a cikin mas'ala, kuma ba wani ƙauli na uku, sai kai ka zo za ka kawo na uku. To ko dai na ukun da za ka kawo ya zama akwai hujja na shari'a, ko ya zama babu hujja. To idan babu hujja ma dama ba magana tare da kai, kai wa da zaka saba wa ijma'i ba hujja. Watan ikhtilaf din ne, amma ikhtilafi ne sun yi ijma'i ne watan a cikin ƙaulaini. Wato wannan tafasil ne na karatu da ku ne za ku iya ganewa ta almajiran makaranta. Wato accidentally har yanzu. Accidentally. Ranar 9 ga watan Januwari na turawa shi wanda yake handling Facebook page ɗina wasu baituka na al-Imam Shafi'i. Na ce ya sa akan page na. Duk ban san wannan abubuwan za su faru ba. Inda duniyar karamomi ne sai wasu ce wannan ko dai karama ce, amma wallahi ba karama bane, kawai accidentally ne wallahi.